Da dama za ka ga cewa idan akwai wasu ayyuka da za ka yi waɗanda za su iya ɗaukar ka awa 4 misali, to waɗannan ayyuka kana iya ka yi su a awa 2 kacal idan har ka bi ƙa'idodin da zan faɗa cikin wannan bidiyo. Za mu ga yadda za ka yi yawan ayyuka a lokaci guda kuma kai kaɗai. Wata rana za ka ga cewa kafin ka je ka kwanta sai in ka tsara abubuwan da za ka yi a gobe. Misali ka ce gobe ana tashi zan je gurin ziyara da wurin motsa jiki da sauransu. Amma mai safiya tana yi sai ka ji cewa ka rasa ƙarfin yi waɗannan ayyuka, sai ka ce har wata rana. Alhali a wannan lokaci da ka ce sai wata rana aka yi su, ana iya samun ka kana kan wayarka ne ko kuma kana wasu abubuwa da ba su da amfani. Zan baka wasu makullai da za su taimake ka wajen tsara rayuwarka da kuma ninka abubuwa a lokaci guda. Kafin mu fara wannan bidiyo, idan yau ne farkon zuwanka a wannan tasha tawa, ko kuma idan ka manta da baka danna watan kalma ja ba wato subscribe, to ina neman da ka danna ta kuma ka danna ƙararrawa. Da zarar na saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Kuma da wannan bidiyo da nake gabatar maka ya birge ka, to ka danna masa like, wannan sha ƙara min ƙarfin gwiwa sosai. Za mu ga waɗannan ababe ne a ababe uku kawai, amma abu na uku da za mu gani ina tabbatar muku da cewa wannan abu ne wanda zai amfane ku sosai. Saboda haka nake cewa ku tsaya har ƙarshen wannan bidiyo. Abu na farko da za mu gani shine ka samu biro da takarda. Idan kana da yawan mantuwa, to fa wannan hanya za ta taimaka maka sosai, domin duk wani abu da kake son ka aiwatar za ka rubuta shi ne a wannan takarda ta yadda ba za ka manta ba da komai a cikin abubuwan da ka tsara. Misali za ka rubuta cewa in ƙarfe 7 na safe sun kai zan tafi gurin abokina domin mu yi fira, in kuma 9 sun kai zan tafi ne kasuwa, in 5 na yamma sun kai zan tafi wurin wasan ƙwallo. Kaga wannan duk wani aiki da ka shirya cewa za ka aikata shi ba zai taɓa huce ka ba har sai ka yi shi. Kenan a kowane lokaci za ka kasance ne kana dube da takarda, ka duba a lokacin da kake yanzu wane aiki ne kamata ka yi. Kana duba sai ka ce ok, in ƙarfe 7 ne ga inda zan je, in 9 ne ga inda zan je, 5 ma ga inda zan je. Wannan zai taimake ka wajen tsara abubuwan da kake yi a cikin rayuwarka. Amma idan muka duba sai muga cewa wannan kamar tsohon yayi ne, wato kasancewarka ko da yaushe duk ayyukan da za ka yi za ka rubuta su a takarda, duk inda za ka kana yawo da takarda. Kuma fa haka ne, a yanzu zamani ya zo ta yadda wayarka za ta iya ma abubuwa da yawa. Akwai applications da yawa waɗanda za su iya taimakon ka wajen rubuta abubuwan da za ka yi a rana, ko kuma in ce yadda za ka tsara rayuwarka. To duk za ka iya rubuta su a wannan application. Idan kana sha'awar waɗannan application, to ka rubuta min a gurin comment cewa eh ina so. Ni kuma zan yi muku wata video wadda zan nuna muku wanne kala ya kamata ku ɗauko, wanne ne ya fi amfani sosai. Saboda wannan application suna da yawa sosai, wasu sun fi wasu amfani. Abu na biyu da za mu gani shine yin aiki a yayin wani aiki. A shekarar 2019 mafi yawanci ina makara a makaranta. Na kasance kafin na fito daga gida sai na yi karin safiya, wanka, karatun Alkur'ani da kuma muraja'a karatuna. Kuma duk waɗannan ayyuka ina da minti 30 ne kawai na yin su. To sai ni kuma ina kai wajen ɗauka awa guda ko minti 40 ina aiwatar da su, saboda bana yin wani aiki a yayin wani aiki.
Menene yin aiki a cikin wani aiki?
Tambaya mai kyau. Idan na ɗauki misali na a ayyukan da nake yi a awa guda, zan iya yin su a minti 30. Misali, karin safiya da kuma yin wanka ana iya yin su a lokaci guda, amma sai in ya kasance wannan karin safiya shayi ne mutum zai yi. Idan shayi ne, a yayin da zaka aza ruwa domin su yi zafi, ba wai jiran su zaka yi ba sai in su yi zafi sai ka ci gaba da sauran abubuwa. A'a, ni idan na aza ruwa kafin su yi zafi, zan tafi ne na yi wanka. Kafin na gama wanka sannan ruwa sun gama zafi. Wannan za a iya ganin na yi aiki biyu a lokaci guda. Idan da minti 20 zan ɗauka ga waɗannan ayyuka biyu, to zan iya yin su a minti 15 misali. Kun ga na samu ƙarin lokaci.
Menene sirrin yin aiki a yayin wani aiki? Shin ko zaka iya gaya muna?
Eh, sirri guda ne, shine a yayin da ka afku a cikin wani aiki, wanda wannan aiki yana buƙatar ka jira, wato zai tambaye ka lokaci. To ina shawartar ka idan har kana da wani aiki na gaba, to ƙara ka huce zuwa ga wannan aiki na gaba kafin wancan na farko ya kammala. Abu na uku da za mu gani wanda shi na nace muku shi na da matuƙar amfani shine ka koyi cewa a'a. Idan ɓarawo ya sace ma waya, za ka yi ƙoƙarin dakatar da shi ne. To idan mutum ne ya sace ma lokaci fa, me za ka yi?
Sai mun ji ka, Uzairu.
Ka san ƙimarka, ka san da cewa lokaci wani abu ne mai matuƙar tsada a cikin rayuwar ɗan adam. Idan misali wataran abokinka ya kira ka ya ce ka je ka raka shi ko kuma ka je wurin ziyara a gidansa, sai ka san cewa wannan lokaci kana da wani aiki wanda yake da matuƙar amfani a cikin rayuwarka. To abin da nake shawartar ka da shi shine ka koyi ce masa a'a, ka ce gaskiya a yau baka da lokaci, akwai wani aiki da ya kamata ka yi a wannan rana. Abin da ake buƙata shine ka san yadda za ka yi amfani da lokacinka, ko kuma in ce cin moriyar lokacinka.